Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa wannan lokaci. So a cikin bidiyon mu na yau muna ɗauke da sinadarin da yake magance irin su anti-aging, anti-dark spot, oily skin da dai sauransu. So ku biyo mu cikin wannan shirin don ku kalli wani irin sinadari ne yake iya magance wayannan matsaloli. This farar dirka can be possibly provide you with a lot of beauty benefits that include skin brightening and tightening, as well if you wish to get rid of acne, pigmentation spot, then you can bring this farar dirka to your rescue. Also, it's an excellent source of vitamin B, which helps in the production of the new cells. To kun ga kaɗan kenan daga cikin aikin farar dirka. Sannan za mu yi amfani da lemun tsami, bowl ɗinmu, sannan fluffy brush. Wannan shine za mu yi using because shine zai iya taɓa duk inda muke so. Farko dai zan ɗauki farar dirka na kamar haka. Wannan da kuke gani farin dirka ne. And please and please, idan baki san yadda ake haɗa farin dirka ba, ko kuma idan baki san me ake nufi da farin dirka ba, please in sani a comment section ɗina so that in showing ɗinki yadda zaki haɗa farar dirka a gida. Very simple. So da farko zan ɗauki bowl ɗina. Da farko zan ɗauki farar dirka one spoon kamar da kuke gani. So just to show you guys how to look or how to make it shine kawai, ba wani abu bane. So secondly, abinda zan yi, kamar yadda na riga na nuna muku yadda zan yi amfani da shi. Okay. Secondly, zan matse lemun tsami na a ciki kamar da ke gani. So bayan na matse lemun tsami na a ciki, I'm just going to mix it together kamar da ke gani. So it's very simple method and yana da matuƙar amfani ga skin ɗinmu, as you know, guys. So wannan shine haɗin mu kenan, mun riga mun gama shi. To amma ba za mu apply ɗin shi yanzu ba, za mu bar shi ya kai minti 10 so that shi farin dirkan ya jiƙa da lemun tsami ɗin kafin mu fara amfani da shi. So after our 10 minutes za mu dawo mu nuna muku yadda ya yi. After our 10 minutes kenan, bayan minti 10 ta yi, kun ga yadda ya riga ya yi, ya jiƙa yadda ya kamata. And secondly, kafin mu fara amfani da shi, za mu ɗauki ruwan zafin mu. Za mu using da babban bowl ne so that ya ɗuma yadda ya dace. So za mu ɗuma fuskan mu so that ma'anan shi shine zai ba ma shi wa'innan gurin matsalolin su samu daman, me ake cewa, su samu damar reacting so that idan muka applying abu sai ɗauka da wuri. To sai dai an bi a hankali kar a gasa fuska. Kamar da yake gani, fuska na ya fara gumi, da yake ruwan ɗumi ne, kun ga ma hayaƙi na fitowa daga ciki. Idan kuka lura za ku ga hayaƙi daga ciki yana tashi and fuska na ya fara gumi. So bayan ana son fuskan, bayan kin ga ya gumi ya fara, so I think for now it's okay for that. Amfani da shi, abinda zamu yi shine zamu ɗauki wiper kenan, kamar da kuke gani, zamu ɗauki wiper sannan sai mu wiping ɗin fuska ɗin. Za ku kalli yadda zamu yi. To bayan mun ɗauki wiper mu kamar haka, sai mu ɗauki lemun tsami mu squeezing ɗin shi kamar da kuke gani akan wiper ɗin. More especially idan kina da matsalan anti-aging skin, sai ki idan kika ɗauki da wiper sai kina dotting ɗin gurin haka, kina dotting ɗin gurin. Kina dotting ɗin gurin, ba wai zaki goge bane, ki riƙa mammatsewa ake cewa ko, kina mammatse gurin haka, kina mammatsewa so that to enter your skin.
Bayan mun gama dotting, kun ga kamar yadda kuke gani, ga wiper. So shi amfanin shi ya ƙare. Kuma idan lemun tsamin bai isa ba ma, zaki iya ki ƙara ki sa wani akai after sai kun gama. I'm just showing example, kawai example ne nake nuna. To kamar da kuka gani, ga farar dilkar mu, mun riga mun gama haɗa ta. Sannan sai mu ɗauki, ba zan using other brush ba, so that ina son like a ce irin wancan matsalolin sai ka riƙa tattaɓa inda ya dace. So kamar da kuke gani, a ce nan ne matsalar suka fi yawa, and sai in tattaɓa nan ɗin haka haka haka, kamar da kuke gani. Haka dai za a bibbi, a bibbi, a bibbi, a bibbi, a shashafa duk inda aka san cewa a gurin ana da ɗauke da wannan matsalar. Haka za a bibbi, a bibbi. So for now za mu bar shi haka, and za mu bar shi ne for good 15 minutes. Za ki bar shi a fuskan ki for good 15 minutes. Idan kina da irin wannan matsalolin da mu kina apply, za ki ji reaction ɗin shi yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. So after, idan kika bar shi after 15 minutes, abinda za ki yi shine za ki je ki nemi still ruwan ɗumi, sai ki wanke fuskan ki, sannan ki nemi abu ki tsane fuskan ki. Idan kika gama tsane fuskan ki, sannan sai ki ɗauko moisturizer mai kyau wanda kika san kina amfani da shi is very good. Idan babu, sai ki ɗauki coconut oil ki apply ɗin shi a fuskan ki gabaki ɗaya. Shikenan, an gama. Ki trying this for just good 3 days, ki ga yanda ya fuskan ki zai kasance. So na bar ku lafiya. Hope you guys like this video. Don't forget to like and share, to subscribe to my channel. I hope you guys like it.